Yau 29 ga watan August ake ci gaba da sauraron shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, wanda alƙali Sarki Yola yake jagoranta. A yau ɗin dai an samu zaman kotun bayan dawowa daga wa'adin da alƙali ya bayar na sati 5, wa'adin da ba a taɓa ganin mai tsayinsa ba. Kuma alƙali ya faɗi cewa zai saka ranar da zai yanke hukunci na ƙarshe, kenan shari'a ta zo ƙarshe. Amma kuma akwai wasu abubuwa da suka faru a kotu wanda za mu yi wa mutane jawabinsu masu jan hankali ƙwarai da gaske, musamman bayani kan naira miliyan 2 da Barista Dalhatu Shehu, wato lauyan Abdul Jabbar, ya nemi Abdul Jabbar ya bayar da zumma alƙali ne ya saka shi domin in ya zo yanke hukunci zai ba wa Abdul Jabbar gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku biyo mu har ƙarshe domin za mu sharhanci abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, wannan ita magana da muka yi ta miliyan 2 da kuma maganar hasashe kan hukuncin da zai biyo baya a ranar da alƙali zai yanke hukunci na ƙarshe. Yana da kyau dai ku biyo mu zuwa ƙarshe. To da fari zan yi magana akan ita wannan naira miliyan 2 da alƙali da Dalhatu Shehu ya nema wajen Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Shin an yi wannan magana ta miliyan 2 da Abdul Jabbar da lauya Dalhatu Shehu ko ba a yi ba? Abdul Jabbar dai shi wannan iƙirari a kotu inda yake cewa shi Barista Dalhatu Shehu shi ya nemi wannan abin. Abin da ya ɗaure wa mutane kai, musamman ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar, yanayin yanda shi Barista Dalhatu Shehu yake jajircewa kan lalle lalle sai ya bibiyi haƙƙin Abdul Jabbar ganin an tabbatar da hukunci na adalci. Wannan abu da Abdul Jabbar ya faɗa ya ƙara hargitsa mutane tare da dama musu tunani. Amma kuma in aka bi a hankali, insha Allah za mu yi bayani yadda mutane za su fita daga cikin duhu. Shi Barista Dalhatu Shehu ya musanta wannan abin, yana cewa ai shi ya ma fi ƙarfin naira miliyan 2, miliyan 5 ma ya fi ƙarfinta ba miliyan 2 ba, balantana kuma alƙali. Har da yana faɗin cewa Abdul Jabbar ya damuwa ce ta yi masa yawa, shi ne har yake faɗa wannan magana cewa ba a yi ta ba. Amma idan mai saurari yi dogon nazari zai gane cewa a cikin kafin yanke hukunci zama uku kenan ba a ganin shi Barista Dalhatu Shehu a cikin wannan kotu da alƙali Sarki Yola yake shari'a a cikinta. Zama na uku kenan da baya bayyana. A ƙarshe Sheikh Abdul Jabbar yake cewa a nemo mishi, kotu ta umarnin cewa Barista Dalhatu Shehu ya je wajensa don yana son ya gana da shi. Wannan magana idan ka ɗauke ta za ka gane cewa lallai da wani abu a ƙasa da ike faruwa wanda mutane ba su sani ba. Na biyu, komai zai iya faruwa a cikin wannan lamarin saboda ganin yadda duk wani ƙarfi yake tattare da ɓangaren gwamnati da wani kutungwila da kisisina da ake yi a shari'ar. Duk wanda yake bibiyar shari'ar, wanda hatta 'yan jaridu ma sun fuskanci wasu abubuwa cewa wata ƙarfa-ƙarfa ce da wani kutungwila ake shishshirya. Barista Dalhatu Shehu dai da farko ana ganin cewa shine tsayayyen da zai tsaya har a gama wannan shari'a ba tare da an sami wata mushkila ba. Wannan mushkila ta ƙarshe kuma zai zama abin mamaki in ta faru, amma kuma ba abin mamaki ba ne ganin yadda duk wani babba yana ƙarƙashin gwamnati ne, kuma duka manyan gari da wani iko da wani ƙarfi yana wannan ɓangare na gwamnati, musamman gwamnati ta shigar da wannan ƙara da sunan malamai, malamai ne suka Yi wannan abu, amma gwamnati ce ta shigar da wannan ƙara. Abin nazari na uku shine a baya Sheikh Abdul Jabbar ya zargi lauyoyinsa da irin wannan almundahana iri-iri, har da wasu daga cikin jami'an gwamnati irin su Baffa Babba Ɗan Agundi, kasancewar wannan lamari sun yi iƙirarin cewa za su kai shi ƙara kuma ya saurari shari'o'i da zai dinga yi da su domin ba su aikata ba, kuma har yau dai wannan lauyoyin shiru kake jin su, ba su shigar da shi wata ƙara ba. To shi ya sa wannan zai iya baka damar ka gane cewa za ta iya yiwuwa cewa shi ma Barista Dalhatu Shehu an jawo shi cikin wannan ƙarfi, ya jawo shi cikin tafiyarsu, saboda ba komai ba ne wannan idan ka duba yadda ƙarfin da yake kan shi Sheikh Abdul Jabbar da kuma shi ko dai a fili dai ba a ga wani mai taya shi wannan shari'a ba. Sannan ina mana tuni akan irin yadda dambarwar ta faro asali, ta ɗauko asali a cikin wannan tafiya. Tun ana bi ana ganin cewa, muna ganin cewa kamar gwamnati na da gaskiya cikin wannan lamari. To irin yadda aka yi ta bibiya kuma abin ya ɗan fara sauya wa mutane salo, musamman wanda yake da tunani yake yi ba ɓangare ya ɗauka ba, iya ƙoƙarinsa ne don ya gano gaskiya. Na biyu kuma, in dai ba kuma wani iko na Allah da ya yi nasa ba, to gaskiya wannan hukunci na ƙarshe a iya namu tunanin da hasashe, don ba mu san ya shari'a take ba, amma alƙali zai yanke wa Abdul Jabbar, ma'ana zai ba Abdul Jabbar rashin gaskiya a cikin wannan shari'a saboda dalilai na kamar haka. Na farko, gwamnati ce ta shigar da wannan ƙara. Ita kuma gwamnati kowa ya san irin ƙarfinta da take da shi, kuma da wanda suke goya mata baya duka ɓangaren manyan gari da masu kuɗi wasu daga ciki da masu sarauta da masu kala-kalar dai mutane suna ɓangaren gwamnati. Sakamakon Sheikh Abdul Jabbar yana rigima da ɓangarori da dama a cikin wannan shari'a da take tafiya, a inda ta ɗauko asali. Ita ma hujja ce ta cewa alƙali zai iya yanke hukuncin cewa Abdul Jabbar ba shi da gaskiya a cikin wannan shari'a. Na biyu, sukan da Abdul Jabbar da lauyansa suka yi tun a baya cewa ba adali ba ne alƙali, ba zai musu adalci ba, sakamakon suna zarginsa da canja bayanan da suke ganin cewa abin da yake faɗa ba shi ake shigarwa cikin rikodin ba. Na uku, in ka kula za ka ga duk wani ɗan jarida ko wani wanda ya shafi ɓangaren Malam Abdul Jabbar, ƙarfin shari'a ya hana shi yi wani motsi. Babu dai wani motsi da ake samu.